Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adama allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka taru da su a wannan gida mai albarka kamar yadda muka saba a duk shekara, ina karanta mana sallaman musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, duk shekara zaman namu ba mai tsaho muke yi ba, muna yin 'yan mintoci ne. Amma shi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa fihi sawa'un mukthirun wa aquramzi, da wanda zai zo ya awa 12 yana yi, da wanda zai zo ya minti 1, in dai ambatan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kai da ka karanta ba karanta ba, kai da kai da yawa ba kai da yawa ba. A dan cire yau. Kai da kai da yawa baka gama ba, kai da kai kaɗan kai ma baka gama ba. Saboda babu wanda ya san haƙiƙanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai Allah, kuma ba wanda zai gaya maka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in ba ubangijinsa ba tabaraka wa ta'ala. Da haka ko yaya zaman namu muke yin sa takaitacce, kuma muke wa kanmu caji da wannan zaman na 'yan mintoci. Kuma gwal ɗin majalisi a rayuwarka zaman da ka yi shi dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi duk abin da kai dan annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi shi ne dan Allah. Dan annabi Muhammadu bai da komai sai Allah. Yawwa, bai da komai sai Allah, komai nasa na Allah ne. Da haka yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tahaqquqi da maqamin ubudiyya cewa shi Abdullahi ne, to da haka Allah in zai yi magana ma baya raba tsakaninsa da annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san annabi Muhammad ya yi tahaqquqi da maqamin ubudiyya. Sai ka ji ya ce wallahu wa rasuluhu, sai ce a haƙƙu an yurduhu, ba an yurduhu ma ba. Allah da manzansa su suka cancanta su yaddar da shi, ba su yaddar da su ba. Gashi dai an ce Allah da annabi, amma sai aka ce su yardar da shi ba su yardar da su ba, saboda yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarda Allah ce. In annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. In annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda da kai ba, to Allah ma bai yarda da kai ba. Saboda haka mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zaɓe mu, yake ba mu wannan dama a cikin rayuwar mu ta taruwa dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wani taro da zaka yi wanda ya kai taron da ka taru dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan nuna soyayya gare shi, dan farin ciki da samuwarsa alaihi salatu wassalam. To kuma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato fardun ne kuma jauharu, wato Allah bai taɓa halitta irin annabi ba, ba kuma zai yi ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi komai da komai ne. Misali yanzu ta ni idan ka zuba min, ka buɗe min rumfa, ka zuba min jari, ba mamaki idan miliyan 10 za ka sa min, ka kawo ni kasuwar Singa ka sa min miliyan 10 ka ce ga ta nan, ba mamaki in shekara mai zuwa ta zo, in ba a yi sa'a ba ka nemi miliyan 10 nan ka rasa, saboda ban san ya ake yi ba, ban san ya ake juya naira miliyan 10 ta koma miliyan 11 ba, ban san ya zan yi ba. Ta yi wannan ya zo ya ce in bashi kaya in ɗauka in bayar, wannan ya ce in bashi in ɗauka in bayar, ina ta munna cewa an karɓi kayayyaki, ƙarshe in an dawo cewa a kawo kuɗi kuma nan kuma sai a yi ta rigima. Can an karɓi miliyan 1 da ƙyar 300,000 ta fito, nan da ƙyar dubu kaza ta fito, saboda ban san ya ake tsarin ba da kayan ba, ba harka ta bace. Ta yiwu in aka fita farauta nan ma in an je ban iya ba, kamar yadda afwan, wato kamar yadda idan aka fita gurin noma shi ma ta yiwu ban san ya za a yi ba. In aka je gurin Harkan nama, yadda ake yanka dabba da shauransu. To amma 'yan uwa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yau bankuna da suke ɗabbaka kasuwanci na musulunci har a ƙasar Turawa su ne suke fin samun riba. A Ingila ana sanya banki da ya fi kowanne samu, kaga wanda yake ɗabbaka ta'alim na musulunci, sai ga su suka fi samun riba a shekara, ko suna daga cikin bankunan da suka samu riba. Kaga kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iya kasuwanci, ya san kasuwanci, ya iya kasuwanci, ya san kasuwanci ciki da bai. Sannan farauta, ya koya farauta yadda za a yi farauta. In ka aiki karanka almuallim, idan ka ga ya ci, in ka ga yayi kaza kakka ci nasa ne, in ka ga yayi kaza to zaka iya tabawa, in ka ga kaza ga yadda zaka yi. Harkar farauta duk ya koya wa mafarauta. Idan aka fita fagen daga wajen yaƙi kenan, shi ne kwamanda, shi ne zai ce wane tsaya a nan, wane tsaya a nan, wane tsaya a nan, ku su wane ku tsaya a guri kaza, ku su wane ku za ku yi harbi da kibiya, wane ku za ku riƙe makamai, ku za ku yi kaza, ku za ku yi kaza. In ya gama shirya su kuma ya je ya sa ido ya ga wannan plan ɗin da ya yi na yaƙi yana gudanawa yadda ya kamata. Idan ya ga tsarin da ya tsara musulmi a kai a fagen daga yana nema ya kwanci, alayhi salatu wasalam, sai ya ɗau makami, sai ya falle takobinsa, sai ya shigo cikin fagen dagar, kuma sai ya shiga gaban rundunar yana ɗaga takobi yana a nan nabiyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib. Sahabban da rauni ya same su, in suka ga motsin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin fagen daga, kowanne sai ya ji an masa caji full charge, sai yaƙi ya dawo kan sharafinsa da ɗaukakarsa. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yadda ya koya fagen dagan da littafin siye da siyarwa, wannan cinikin a yi, wannan bai halatta ba, wannan a yi, wannan gashi nan ya koya kasuwanci, ya koya farauta, ya koya noma, alayhi salatu wassalam, yadda za a yi noma, yadda noma za ta yi. Wani abun kuma don ya gwada mukamin sahabbai, ya jarraba tafiyarsu a Allah, ya ce musu wataran, wai dabino da na ga kuna masa kilili, me ya amfanin yi ne? Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ai in aka yi masa haka dabino ya fi yawa, ya fi albarka, ya fi kaza da kaza. Da manzo Allah ya ce da ba ku yi ba ma zai yi. Suka ce to shikenan. Da shekara ta zagayo sai aka ƙi yin kilili. Da aka ƙi yin kilili sai dabino bai yi yadda mutanen Madina suke so ba. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran sai yake cewa me ya faru ne dabino na ga? Allah shine mai yin komai. Sai ya ce musu ko ba ku yi kililin ba, da ba a yi kililin ba sai ya ƙin yadda ake so. Da ya tambaye su ya ce me yasa ba su bai yi ba, sai suka ce ya Rasulullah, Allah ne bai yi ba. To da magana ta ƙare. To da suka ce ai kilili, ya ce to shikenan ku kuka sallama, sai aka bar su tafi a mukamin su. Amma da sun ce Allah ne bai yi ba, to shikenan shekara in ta zagayo zai yi, kuma kililin an ɗauke ki. Duk wani abu da za a yi na motsi na rayuwa shi ya koya. Sannan bayan ya koya waɗannan har sannan kuma zamantakewa tsakanin miji da mata, alayhi salatu wassalam, shi ya koya. Yaya za a yi zama tsakanin mace da mijinta, tsakanin girmamawa, tsakanin ƙauna, tsakanin soyayya, menene haƙƙinka a kanta, meye haƙƙinta a kanka. Da ya faffaɗa kuma sai ya yi abun practical. In ya ce a share gida, in ya zo ya tarar ba a share ba, to ba zai yi faɗa ba, ba zai kuma ce me yasa ba a yi ba, sai ya ɗau tsintsiya ya kama shara. In ya ce a yi kaza ba a yi ba, in ya zo shi sai yi. Kaga dai ai da kunya. Idan za a yanka nama, Sai ya ce to riƙe in yanka, ko kuma yanka ni in riƙe. Wa yakhdumu lil ahalina yaksifu na'alahu wa yaqda'u lahama wa huwa lisawbi yarqau alayhi salatu wassalam. Yana wa ahalinsa hidima. Aka tambayi na Aisha, wai idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida wai me yake ne? Tace yana cikin hidimar iyalinsa. Aikin gida kace ce tare muke yi da shi, yayi wannan, yi wannan, yayi wannan, yi wannan. Yace fiyayyen ku fiyayyen ku gurin ahalinsa, ni kuma na fi ku gurin ahalina. Yana cewa ai Aisha ina ganewa idan kina fushi da ni, ina ganewa idan ma kina cikin yadda da ni, ina ganewa. Ka ji matsayin mata ba, wai in tana fushi da annabi, kai wannan ba su Aisha din ba, kai fushi da annabi har abada ku rabu da Allah. Ai ce in kina fushi da ni ina ganewa, idan kuma muna ana kina ɗasa da ni ma ina ganewa. Ta ce ta ya kake ganewa Rasulullah? Ta ce na ina ganewa idan zaki rantsuwa, in kina muna ɗasa zaki ce kin rantse da ubangijin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma idan kuma kina fushi da ni, in zaki rantsuwa sai ki ce kin rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. To na san akwai magana. Sallallahu alaihi wasallam. Anas Allah ya ƙara masa yadda ya ce ne wa manzo Allah hidima shekara 10, ban taɓa yin wani abu da bai sa ni ba ya ce me yasa na yi, ko kuma ya sa ni in yi wani abu ƙi ya ce min dan me yasa ban yi ba. Abin da yake cewa ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya so shi yake tabbata, abin da bai so ba baya tabbata. Abin da yasa na ɗauko mana wannan shatale-talen, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa iri-iri dan ayi koyi da shi. Yayi rayuwa iri-iri dan a ga in ka shiga irin wannan rayuwar ya zaka yi. An fahimta? Wata ran haka kawai dan a koya mana karatu, haka kawai ya sallah azhar ko la'asar sai ya raka'a biyu sai ya sallama. Masu sauri in an idar da sallah, masu sauri su fita sai suka fice. Ana sallah ta rabu, an rage sallah. Eh, kazan sallah akwai nauyi. Sai eh, sallah ta da biyu, mai huɗu ta da biyu. A cikin wanda aka yi sallar da su, sayyidina Abubakar yana ciki, Sayyidina Umar yana ciki. Mai ruwaya ya ce fahaba an yukallimahu, sai suka ji nauyin su wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam magana, su ce masa lokaci ai sallah raka'a biyu akai. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi magana ba, amma a cikin jama'an nan akwai wani mutum da ake ce masa Zuliyadaini. Zuliyadaini sai ya tashi ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai sallan nan rage ta akai ko kuma ka manta ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban manta ba kuma ba a rage sallah ba. Ban manta ba kuma ba a rage sallah ba. Sai wannan Zuliyadaini ya ce a ai lallai dai ɗaya cikin haka ya faru, ko an manta ko an rage. Da Allah a fahimci amsar da annabi ya bayar sallallahu alaihi wasallam. Yayi raka'a biyu, an ce an rage sallah ne, ya ce ban manta ba. An rage sallah ko ka manta? Yace ban manta ba, ba a kuma rage ba. Kaga karatu yake so ya koya kenan. Sai ya ce shi wannan Zuliyadaini kowa gwargwadon yadda ya san annabi sallallahu alaihi wasallam har a cikin sahabbai. Sai ya ce a ɗaya ɗaya cikin haka ya faru, ko ka manta ko kuma an rage. Sai manzo Allah ya ce yadda Zuliyadaini ya faɗa haka ne, sahabbai suka ce haka ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tashi ya ciko raka'a biyu. Da ya ciko raka'a biyu ya salame, sai sujadu guda biyu bayan sallama, sai aka samu sujada ba'da salami. To da bai yi ba, yau in kai raka'a biyu ka salame, shikenan ya ce a sako sabuwa, Allahu akbar, Allahu akbar, ba a san yadda za a yi ba. Sai koya yadda za a gyara sallah. An fahimta? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi rayuwa ta wadata. Yanzu za mu zo tambayar da mai gabatarwa yi. Wannan duk yawon da na tafi so nake mu gangaro nan. Ya yi rayuwa ta wadata dan mawadaci ya ga in ana rayuwa cikin wadata yaya ya kamata ya yi. An fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa ta wadata dan ai koyi da shi. To sannan wanda yake a halin buƙata kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka sa yayi wannan rayuwar Dan kai ma in ka tsinci kanka a cikin wannan rayuwar, ka ga yaya za ka yi koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce mun kasance muna ganin wata, jinjirin wata ƙwaya uku. Tana gaya sai na Urwatu ibn Zubair, muna ganin jinjirin wata guda uku ba a ɗora tukunya a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce to me abincin ku a wannan lokaci? Yace al-aswadani. Ta ce al-aswadani, dabino da ruwa. Dabino za a ci sai ruwa. Tsawon jinjirin wata uku ba a ɗora abinci ba. Dan idan kai rayu, dan yau in kaga gidanka yau ba a ɗora abinci ba, to ka ji cewar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yi wata uku ba a ɗora tukunya a gidansa ba. An fahimta? Sai ka haƙurƙurtar da kanka da wannan, kaga cewa kana da magabaci, shugaban magabata akan wannan. Ina fata an fahimta. ‘Yan uwa, talauci ba ƙasƙanci ba ne, kamar yadda wadata ba izza ba ne. Allah dai yana cewa mutum dai yana ganin in shi talaka ne kamar an wulaƙanta shi, idan kuma shi mawadaci ne kamar an girmama shi. Allah ya ce tsawa, zancen ba haka yake ba. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla. Allah ya ce mutum yana ganin idan ubangijinsa ya jarrabe shi, kaji wadata da ni'ima sai Allah ya kira ta jarraba. Idan ya jarrabe shi sai ya girmama shi, sai ya ni'imta shi, sai ya dinga ji a ransa Ubangiji ya girmama shi. Haka mutum idan Allah ya jarrabe shi sai ya kuntata arzikinsa gare shi, sai ya dinga ji a ransa Allah ya wulaƙanta shi. Allah ya ce tsawa, ba haka ba ne. Duka biyun ibtila'i ne. Wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna wa ilaina turja'una. Muna jarraba ku da akwai, muna jarraba ku da babu, muna jarraba ku da alhairi, mu jarrabe ku da sharri, muna jarraba ku da rashin lafiya, mu jarrabe ku da lafiya. Duk jarraba ce, gun mu za ku koma. Ita duniya gidan jarraba ce. To don haka duk a yanayin da ka tsinci kanka, kakka taɓa ruɗuwa. Idan yanayin ibtila'i na rashi ne, ka yi haƙuri, abin da ake nema daga gare ka kenan, ka roƙi Allah ya sa ma luɗufi ya kawo yayewa. Idan kuma jarraba ce ta wadata, ka gode wa Allah. Abin da Allah yake so a yi idan an wadata bawa, to a ganka a kai. Wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki, ‘yan uwa, ko mu yadda ko kan mu yadda, mu ne muka jawo wa kanmu. Abin da ba a so a faɗa kenan, amma gaskiyar da Alƙur'ani ya gaya mana kenan: ma asaba min musibatin fa bima kasabat aidin nas wa ya'fu an kathir. Allah ya ce duk wata musiba da kaga ta faru a duniya, Allah ya ce mutane da hannunsu suka jawo ta. Allah ya ce in an yi ma ina yafa tuni ne, inda duk abin da kuka yi zan jarrabe ku da shi, abin ba zai muku kyau ba. Sai kun yi abu 100, abin da ya kamata a jarrabe ku jarraba 100, sai a yi muku jarraba ɗaya, sai a yafa 99. Wannan jarraba ɗayan ita ce ake wayyo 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 wayyo. Ɗaya ce cikin 99 duk an yafi. Amma ƴan uwa, abin da za mu kama, mu kama salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba Tinubu ba, ba Buhari ba, ba ko Fir'auna ne yake mulki, sai ka ci, sai ka sha, sai ka rayu cikin sutura, bai isa ya hana ma arzikinka ba. Allah yana qul law antum tamlikuna khaza'inal ardi idan la amsaktum khashyatal infaq. Allah ya ce da taskokin arzikin ƙasa a hannunku na ba na danƙata, wataran za ku riƙe ku bayar saboda tsoron ciyarwa. Taskokin komai yana gun Allah. Wa ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa kowane abu illa inda na kaza wa in min shay'in illa inda na khaza'inu. Kowane abu taskarsa tana hannunmu. A yanzu ɗin da ake wayyo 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 ake, wasu kuma suna nan yanzu suke samun luɗufi a gurin Allah. Daga kakka taɓa yadda wani ne ya toshe ma arzikinka, ko.
Kuma kakka taɓa yadda mafitarka tana gurin wani, wai in ba wane ba baka da mafita. Da yawa wannan mentality za mu canja. Ka zo kana cewa ina da akara makalla, ina da mai gidana, wallahi tallahi yana da kuɗi, amma kuma ya ƙi ya ɗaga min ƙafa, kaza kaza. Shi wa ya ɗaga mai ƙafa? Allahu. Ka koma gurin Allah. Hanyoyin Allah suna da yawa, irinsa irinsa a duniya. Allah yana da barkatai ba iyaka. To don me zaka takure mafitarka akan wani mutum ɗaya, wanda Allah yana faɗa ita kanta duniyan nan gaba ɗaya bata kai fiffiken sauro kima a gurinsa ba, har da zaka zo a cikin tanka ware wani mutum ɗaya ka ce wai mafitarka tana ciki? Ka takure yalwatacce. Allah yalwatacce ne, ka takure shi. Falalarsa yalwatacciya ce, ka takure ta cikin mutum ɗaya. Sai ka canja wannan mentality ɗin. Fafutuka ya samu, kai ma ci gaba da fafutuka. Sannan ka a gurin Allah ne ya bashi, kai ma ka nema gurin Allah. Allah dai ya sa a ƙarƙashinsa kake, ci gaba, kakkai masa bore zuwa lokacin da in mafitarsa a gunka take, sha'a an am aba, dole ɗaga maka ka samu. Idan ko ba a ƙarƙashinsa mafitarka take ba, Allah zai kawo wanda mafitar take hannunsa. Saboda haka mu canja mentality mu, mu daina ganin cewa wane ne zai mana, wane ba zai mana ba, wane kaza. Duk ka aje wannan da wani shugabanni, ka tashi ka ɗora ragamar samun ka da duk ka ɗora musu, kana ganin su ne. Wallahi ka takure yalwatacce, ka takure Allah. Duk inda duniya take, masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu, ba a taɓa canja haka ba. Ran da wani yake wayyo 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 yake kuka, rannan wani yake tsalle yana murna yana murna, al'amura sun yi kyau. Lokacin da kai aka yi maka mutuwa, mai sai da likkafani kuma ya tashi yana ta addu'a, yau ba abin da za a ci, Allah ka kawo kasuwa, Allah ya kawo kasuwa. Sai aka yi ‘yan mutuwoyi guda biyar, aka zo ana layi a kantinsa, shi kuma murna yake, addu'arsa ta karɓu, kai kuma kana kuka. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Saboda haka, amma abin da za mu riƙe, ‘yan uwa, mu riƙe salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko da gauran salatin nan da ake faɗa, salatin na Aisha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, kana yin 10,000 kullum, 10,000 kullum, billahi allazi la ilaha illa huwa, talauci sai ya bar inda kake. Wanda ya rabu da kai yake lazumce ka ko da yaushe, shi ma sai alherin ya taɓa shi. Wannan ina faɗa bi kulli saraha, haka annabi Muhammad ya gaya wa Ubayyu ɗan Ka'ab. In ka riƙe yi min salati ya zama shi ka sa mafi yawan abin da kake a rayuwarka, ya ce idan tukfa maka duk abin da sunansa damuwarka, na gaya maka, in ka riƙe salati sai an ishe maka. Wai gufaru laka zambuka, zunubanka kuma sai an yafe maka. Amma salati ba 500 ba, ba 300 ba, ba 1000 ba, ka kama kana yin 10,000 goma kullum, wallahi babu sai ta bakka. Shehu Gibrima radiyallahu anhu ya ce ina mamaki a ce ga talauci ga salati. Ya ce ina mamaki ga talauci ga salati, ya ce ina mamakin haka kuwa. Ba sa haɗuwa, ba yadda za a yi salati ya haɗu da talauci, ba sa haɗuwa. Saboda haka mu kama mu yi da gaske, yan uwa, ba wani Tinubu, ba wani waye, ba wanda ya isa ya hana ka shinkafa ko miliyan 1 za ta kai sai ta ci, sai ka ci. A nema gurin Allah, eh, a nema gurin Allah. Saboda haka kamar yadda muka saba, muna tashi mu girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a ƙarshen zama. Sai da Amina, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da aka kawo mata wato abin sha fari, ta ce sai ta ga wani haske maɗaukaki ya haskaka gare ta. Ta ce ta ga wasu mata sun kewaye da ita, ta ce su waye ku? Ɗaya ta ce Asiya, ɗaya ta ce Maryam, waɗannan hurul in. Ta ce ta ga wasu mazaje a hannunsu akwai sun tala na azurfa, ta ga tsuntsaye sun gabato sun rufe rumfarta, hancinansu na zuma da fuka-fukansu na yakutu. Ta ce tana cikin wannan hali sai aka bujiro mata da wani abin sha fari, sai ta karɓa, sai ta sha, sai ta haife shi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات. الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا صفوة الله. السلام عليك يا رحمة الله. السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات. السلام عليك يا من فاتحيته لبديء الإيجاد براءة استهلال. السلام عليك يا من خاتميته براءة المختم والكمال. السلام عليك أيها الحجاب الأعظم. السلام عليك يا عين المعارف الأقوم. السلام عليك يا نور عرش الله. السلام عليك يا نور عيون الإنسان. السلام عليك يا إنسان العيون. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر. السلام عليك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا من خولي بأنك لعلى خلق عظيم. السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم. السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن. السلام عليك يا نور السماوات والأرضين. السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود. السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح. السلام عليك يا من هو الرحمة والنجاة. السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار. السلام عليك يا أول بارز التجليات. السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات. السلام عليك يا صاحب المعراج. السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى. السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى. السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات. السلام عليك يا من جمع بين العبودية والسيادة. السلام عليك يا مفرج الكروب. السلام عليك يا من هو يا حياة الأرواح والأشباح. السلام عليك يا صاحب اللواء. السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة. السلام عليك أيها الدرة البيضاء. السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين. السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف. السلام عليك يا والدا وما ولد. السلام عليك يا علم الرشد والفلاح. السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح. السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا شفيع يوم المحشر. السلام عليك يا خير المرسلين. المدد المدد يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
Alkifayata, alkifayata ya Rasulallah. Alwilayata, alwilayata ya Rasulallah. An-nusrata, an-nusrata ya Rasulallah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Minti ɗaya a shaida Allah buƙata, minti ɗaya a shaida Allah buƙata. Ga ma dai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam al-fatima wa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim haqqa qadri miqdari al-azim wa adada ma alimta wa zinata ma alimta salatan azimata al-qadr wal miqdar. Nas'aluka Allahumma bisirri wa bisirri sirri wa bisirri man sallaita ala bisirri man salla biha min buruz sirra ila daril qarari an tusalli wa tusallima ala man sharrabtahu biha wa sharrabta bi sirri wujudiha wa fadliha wujudiha sirri sirri sari wujudu fi kulli sirrin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ababi wa atba'i wa an tu'awwidana Allahumma bima fatana min amal layli wan nahari وتقبل منا ما وفقتنا له من الصلاة بها والفرائض والنوافل والأوراد والأذكار وتمنعنا من سر السر ما منعت به على السر والأسرار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستكبرين بالأسرار بما الفضل الجود يا عليم يا ستار. سر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله. الحمد لله.